Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum. Dan Allah, dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ga bidiyon nan ya tsaya ya kalla bidiyon nan, sannan ya share ya yi beauty dan son ka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiya muna da bikin wata ƙawata, to sai muka je aka yi dinner jiya. Da aka yi dinner bikin, to kowa ya watse kusan 11, abokanai sai suka ɗauke mu a mota suna mai da mu gidaje. To motan da aka ɗauke mu mun kai mu shida. Da suka je junction na anguwar mu, sai na ce to ni su sauke ni na, zan iya gangarawa. Suka ce ba na jin tsoro. Na ce a'a, ba matsala, zan iya gangarawa tunda akwai mutane da yawa kuma guri mai nisa za a kai su. Sai suka ce min to ba damuwa. Sai suka sauke ni. Ina ta addu'a, na cire takalma na duka na riƙe su a hannu, ina ta addu'a, ina ta addu'a, ina gangarawa, ina tafiya kenan sai na ji kukan jariri. A'a, sai na tsorata. Ina tafiya sai na kuma jin kukan jariri, na kuma ji, sai na kunna hasken wayata. Da na haska sai na kalla yaron yana kwance a ce a tsumma a gefe. To ni duk bari na ma ba mutum ba ne, na razana. Sai na yi salati haka, sai na kuma haska haske, sai na ga ana ta haka da hannu, ana ta haka da ƙafafuwa haka. Sai na tsaya. Da na tsaya ba kowa a gurin, har na tafi sai na kuma dawowa. Da na so sai na ɗan taɓa haka, na yi bismillah, sai na taɓa, sai na ji yaro yana ta kuka, yana ta kuka. Kawai sai na yi bismillah, sai na ɗaga. Da na ɗaga, na riƙe takalma na hannu, ina tafiya, ina tafiya, sai na tafi gida. Da na isa gida na je na buga ƙofa, sai mama na ta gani na shigo da yara jariri a hannuna. Sai ta tsorata, ta ce min wannan? Sai na ce mata zan mata bayani. Da na shiga ciki sai nake ce mata gashi an sauke ni, ina gangarowa ne sai na kalla wannan yaro. Ni ban ma san yarinya ba ne, tana kuka, ni kuma sai na ɗauke ta. Sai ta ce mene? To dama ga gidanmu, ga gidan mai anguwa muna kusa. Sai ta ce to maza in ce a buga mai anguwa a kai yarinyar gidan, dan ita tana jin tsoro, gaskiya ba za ta kwana ba, kila ma aljani ne na je na ɗauko. Na ce to. Na tashi na je gidan mai anguwa. Da na je gidan mai anguwa sai na je na buga masa, har kusan 12 ana abu ɗaya. Dan je na buga masa ƙofa, na ce masa gashi nan na ga ina gangarowa, mun tashi bikin ƙawana, sai na kalla yarinya tana kuka a nan, kuma sai na ɗauko ta. To saboda shi mai anguwa ne shi sa na kawo yarinyar gidansa. Sai ce mun shi kam a daren da yana bacci za zuwa tashe sa, saboda mai anguwan ma ba musulmi ba ne. Ya ce gaskiya shi kam sai baya son irin wannan, baran bari sai da safe kaza kaza, muna bayyana bacci an zan tashe shi. Sai ya koma ya je rufe kofansa. To sai muka dawo, kwana ne bai bacci ba, kun ga ido na a kukumbure. Da muka dawo sai na kwana, yarinya tana kuka, ban yi bacci ba, da ni da mama na duka ba mu yi bacci ba. Muka kwana da yarinya. Washe gari da safe har yarinyar can sai ta samu ta yi bacci. Da safe sai na ɗauki ruwa fiye wata sai na bata, sai na ga ta karɓa tana sha. Sai na koma gidan mai anguwa, na ce masa gashi ne na tsinci yarinya. Sai ce min to sai dai a je police station, a je a yi report a gurin, a sa abin da za a yi. Sai na shirya, na shirya, na ɗauki yarinya saboda ina jin tsoro. Ka san mutum ba aure taɓa ba kuma ba a zo a ga jariri a gidanku, za a iya ƙaga maka wata bala'in ma. Sai na ɗauki yarinya sai muka je station, nake ce musu gashi gashi ina tafiya ne da daddare na tsinci yarinya. Sai suka ce min a'a, ai yanzu wannan maganar takarda za a cike, za a iya zan kai yarinya gidan marayu ko mene. Suka mun bayanai dai. Na ce musu to shikenan. Da na dawo na ce ni gaskiya ina tsoro kawai ɗauki yarinya in kai ta gidan marayu, ni ba zan iya zuwa in je ina cike cikin takardu a zo ana ganin ina in je zan kai yarinya gidan marayu ba. Gaskiya ni kan ba ruwana, ina jin tsoro. Sai dai mama na za ta karɓa ta kai ta gidan marayu akan cewa tsinto ta akai, ta ce ita ba ruwanta. To ni kuma yanzu in nace zan riƙe wannan yarinya, mama na ba za ta yadda ba, sannan kuma mutane za su kaga min abin da ba shi ba ne. To dan Allah dan Annabi, ga wannan yarinya tana gidanmu, yanzu zan sa muku hoton yarinyar da kayan da aka tsinte ta. Dan Allah wacce ta zo ta yadda yarinyar nan, ki yi wa Allah, ki ji tsoron Allah, ki san za ki mutu. Kika iya har kika yi cikin wannan yarinya kika haife ta, sannan ki zo ki ɗauke ta babu imani a wannan tsohon daren, ki zo ki yadda wannan yarinya. Ki wa Allah, ki wa manzansa. Dalilin da yasa na yi bidiyon nan, ki zo ki dawo ki karɓi yarki, ki dawo ki ɗauki wannan yarinya. Don Allah ni ma ki cire ni a cikin masifar da kika sani. Hankali na jiya na kwana ban yi bacci ba, tausayin yarinya na ya kama ni, tana kuka ina kuka, saboda ni gaskiya ina da Ina da son yara. Dalilin ma da yasa na ɗauko ta, ni ban ma yi tunanin aljana ne ko mutum ba, kawai ni ɗauko ta ne. Dan Allah dan Annabi ki dawo ki ɗauki yarinya ki. Idan kuma ba za ki da ba, ni ba zan bi matakin aje a cika takarda a yi waye waye aje ana kai yarinya gidan marayu ba. Duk wanda ya san yana son wannan yarinya, zan ba sa adireshin inda zai same ni a zo a karɓi wannan yarinya. Assalamu alaikum. Dan Allah a share bidiyon nan ya kai ga wacce ta zo ta yadda yarinyar nan. Ki ji tsoron Allah, har kika iya ciki ba ki ji tsoron Allah ba. Allah kaɗai shine masani. Sato yar aka yi aka yar, wata ce ta yi cikinta ta yar, Allah shine masani. Ni dai yanzu an sa ni a cikin masifa. Dan Allah dan Annabi ki zo a zo a karɓi wannan yarinya a raba ni da masifa.